Kimanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 20 ne ake sa ran za su amfana da gasar ƙwallon ƙafar da Honorable Ibrahim Ɗan Auta Dambuwa ya shirya, wadda tuni aka fara gudanarwa a filin wasa na garin Dambuwa. Alhaji Muhammad Jaɓi Kilgori, sa'in daular Usmaniya, uban ƙasar Kilgori, shi ne babban baƙo a gurin wasar, ya kuma bayyana jin daɗinsa da ganin irin yadda aka gudanar da wasar, wacce za ta ƙara bunƙasa haɗin kai da kuma zumunci a tsakanin matasa.
Haka muna jinjina ma waɗanda suka shirya wannan gasa, muna yi musu fata alheri, kuma muna kiransu da cewa su ci gaba da wannan aiki. Duka timatiman da suke wannan yanki ya zama a sawo su ciki a lokaci-lokaci da a riƙa jayayya, ana da kohi, ana ba da tallafi da kulawa da matasa, kuma ana ɗaukar hankalinsu. Sannan kuma su kansu 'yan wasa muna kira gare su da cewa su yi wasa cikin natsuwa, cikin hankali, kada a yi keta, kada a yi wani abu da zai sa a samu wani matsala tsakanin wanga team da wanga team, ko tsakanin wanga dan wasa da wanga dan wasa. Wannan shi aka ce ma fair play, ya zama kowa yana cikin natsuwa, don abu ne wanda ya kamata a fara shi cikin nishaɗi, a ƙara shi cikin nishaɗi.
Shi ma dai Alhaji Abdullahi Muhammad Dambuwa, wanda ya bayyana wasan nan a matsayin sada zumunci, inda ya yi kira ga matasan da su kasance masu haɗin kai da kuma ƙaunar juna.
Fata na ga 'yan wasa, muna musu fatan alheri da a yi wasa cikin natsuwa ba tare da an samu wani hayaniya ba ko da a ji juna, saboda an yi ne domin bunƙasa wasanni a cikin Dange Shuni, Dambuwa da Dange Shuni.
A nasa ɓangare, Abba Shehu Dambuwa ya bayyana dalilin fara gudanar da wasar da kuma makasudin assasa ta.
Ba a don haɗin kan wannan yanki namu na Dange Shuni Government. Yau za mu yi opening ne na wannan wasa insha Allah, kamar yadda kuke gani. Sannan kamar yadda aka gani ga forms, wanda ya na ɗaya ga wannan competition ɗin mun aza ₦100,000, wanda ya na biyu kuma mun aza ₦80,000, wanda ya na uku mun aza ₦50,000. Kuma wannan alkawali da aka yi mu duka ba alkawali ne wanda aka yi na kanzon kurege ba, alkawali ne wanda an kai shi ƙasa, ga kuɗin nan ƙasa, ko yau an ƙariya ga kuɗin nan ƙasa insha Allah.
Shi ma dai kantoman ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni da ya gabata, Honorable Murtala Abubakar Ciroman Dambuwa, wanda ya bayyana buƙatar da ke da akwai wajen haɗin kan matasan, tare da bayyana jin daɗinsa da ganin irin yadda ake ƙoƙarin ganin haɗa matasa.
Wani fasali da matasanmu na cimma, don duk wani abu da zai sa matasa kansu ya haɗu wuri guda, mu shi a manufanmu, shi mu ƙara nuna matasanmu. Kuma wanga abu wata dama ta wadda Allah ya bamu yau cikin Dambuwa muna da ɗan ƙwallon da yana can waje, duk Sokoto kowa san Usman Uzi. To nan ya tashi ɗan ƙwallon mu na wanda Allah ya ɗaukaka ya kai shi ga wannan matsayi. To matasanmu suna da sha'awar irin waɗannan abubuwa da kaga matashi ya tsinci kai.
Ya kuma jinjina wa Ibrahim Ɗan Auta da sauran waɗanda suka shirya wasar bisa jajircewa wajen ganin an ƙara haɗa danƙon zumunci da kuma sada zumunta tsakanin matasan da haɗin kansu.
Akwai ƙaninmu Ibrahim, ake sani da Ibrahim Ɗan Auta, akwai Abba Shehu ɗan masanin Dambuwa da sauransu. Su ne waɗannan jagororin wannan wasan.
Shi ma dai wanda ya assasa wasar, Honorable Ibrahim Muhammad Ɗan Auta Dambuwa, ya bayyana wasar a matsayin sada zumunci da kuma haɗin kai a tsakanin al'umma, inda ya bayyana cewar wasar ta fara ne wacce babu ra'ayi ko kuma ƙabilanci ko kuma ra'ayin siyasa a ciki.
Sayan Kilgori uba ne yake gare ni, ba wai mun shirya shi ba ne don siyasa ko don wata manufa. Sa'i uba yake gare ni, don kaga ina ganin shi yasa ce bari in sanar da shi ya zo a matsayin shi na uba, ya zo ya ga abin da ɗanai ya shirya. Insha Allah muna sa ran sati 2 in Allah ya so. Team 20 ne ya a saƙona gare su. Ina son kamar yadda mun ka shirya wanga abu, ina fata alheri zuwa gare su. Allah ya sa mu ce gwanda da aka yi. Ni ma da na shirya wanga abun, ina farin cikin mu ce Allah ya koma haɗa mu da abin da ya wanga gaba na alheri insha Allah.
Gasar da za ta kasance da wanda ya ci gasar matakin farko da kyautar ₦100,000, sai na biyu a kyautar 80,000, kazalika na uku da zai samu kyautar ₦50,000.
Sauran kwamitin shirye-shiryen sun haɗa da Kabiru Fatu, Abba Dambuwa, Attahiru Usman da sauransu. Ƙungiyoyin da za su fafata a wasar sun haɗa da Dambuwa Gidan Gabas, Dambuwa Boys, Dambuwa All Times, Shuni, Rikina, Rima, Bala FC, Mana FC, Kwannawa FC, Kwannawa Boys, Kwasai FC, Sabaru, Tipo FC da sauransu. Nuhu Abubakar Dambuwa, ANI Najeriya.